Ƙasar Saudiya, wannan damar taku ce. Hajiya Mira za ta kasance da ku a cikin garin Saudiya tun daga ranar 19 ga wannan wata na Nuwamba, wanda ya daidai da 17 ga watan Rabi'u Sani. Za ta zo muku da ingantattun magunguna kamar maganin sanyi, turaren sirrinki, maganin kasuwa, maganin karya sihiri ko shafar aljanu, sirrin farin jini, sabulun tsarki da sauran magungunan gyaran mata, har ma da maganin breast da kuma maganin hips sadidan, sabulai da mayukan gyaran jiki. Sannan akwai mallakoki na gyaran zamantakewar aure kamar mai sirinji, karin kunama, mutuka raba, raƙumi da akala, zumar ma'aurata, kinfi budurwa. Sannan akwai ci da kaza ko kwai. Akwai kuma wannan jigidar ta mallaka, wato hatsabibiyar jigida. Akwai tarin sirrika wanda sai kun zo za ku ji bayanansu. Ku dai ku tuntuɓe ta a waɗannan lambobi kamar haka: 07063614240 ko kuma 07042147688. Wannan ta 'yan Saudiya ce kaɗai, wato 07042147688.
Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Tsinuwar Uwa wanda S. Reza ya wallafa. Ana kuma za shiga kotu, Siyama ta tashi cikin dare tana kuka tana roƙon Allah akan ya cire mata tsoro da fargaba kuma ya sa muryarta ta buɗe kafin safiya. Sosai ta yi kuka tana ta addu'a. Washe gari kuwa kowa na families har da Malam Aminu shi ma ya samu damar zuwa. Ita ma Fati haka ta dage sai Salis ya tafi da ita domin shi ma zai halatta. Har da Daɗi da Anti duk sun samu zuwa. Kotu ce babba ta ƙasa wacce a nan ne ake yanke dukkan wani hukunci na ƙarshe a ƙasa, kuma takan yi amfani da dukkan wani hukunci na addini da aka zo musu da shi. Kotu ta cika sosai sai gurin tsayuwar masu ƙara da waɗanda ake ƙara. Siyama ce tsaye da Yaya Bala, gefe ɗaya kuma Pastor Daniel ne da Adam Reza. Shi da son ransa ne da ba a zo kotun nan ba, domin yana da tabbacin Siyama tana son sa, za ta dawo masa idan ya dage, kuma yanzu ya shirya yin zaman aure da ita. Amma shi Pastor yana so ta dawo ne ya ƙara ƙuntata mata saboda abin da ta yi musu. Bayan an gama karanto dukkan abin da ya faru, sai aka fara tambayar Siyama ta yi rantsuwa da Allah akan za ta faɗi gaskiyar abin da ya faru, da gaske ne ta koma addinin Kirista ko ƙarya ne. Sai Siyama ta fara girgiza kai tana ƙoƙarin yin magana amma ta kasa. Sosai take motsa baki amma babu abin da ke fitowa. Yaya Bala ya ce, ya mai shari'a, Siyama ba ta iya magana amma tana sauraron komai dalilin abin da ya faru da ita, amma a bata abin rubutu za ta iya rubuta komai da ake son ji. Alƙalin ya girgiza kai yana kallon yadda take ta ƙoƙarin yin magana amma ta kasa. Sai da aka tabbatar da cewar da gaske ne ba ta iya magana kafin alƙali ya yarda. Yaya Bala ya jawo ta jikinsa yana kwantar mata da hankali. Aka kawo mata doguwar takarda da abin rubutu aka bata. Sannan aka ƙara maimaita mata tambayar. Sai ta ɗauki lokaci tana rubutu sannan ta miƙa wa mutumin da ke tsaye yana jiranta. Bai karanta ba sai da ya miƙa wa alƙali kafin ya dawo masa da shi. Alƙali ya kalli Siyama ya ce, Malama Siyama, ba da Hausa zaki yi rubutun ba, zaki yi ne da harshen da kowa zai saurari abin da kike cewa. Aka dawo mata da takardar, tana kuka take yin rubutun. Wannan karan bata yi mai tsayi ba ta miƙa masa. Shi ma ya miƙa wa alƙali. Sai da alƙali ya kalla kafin ya bawa mai karantawa ya fara. Ta ce, eh, na koma addinin Kirista amma ba har zuciyata ba. Na yi haka ne domin kawai na samu aurensa saboda ina son sa. Kuma ko da aka yi auren na ci gaba da yin sallah. Su ne shaidata domin sun tambaye ni kuma na faɗa musu gaskiya. Kuma na faɗa musu cewar ni musulma ce har lokacin. Alƙali ya dawo da kallonsa gare Reza ya ce, da gaske ne kun kama ta tana sallah kuma ta faɗa muku da bakinta cewar har lokacin musulma ce? Reza ya ce, eh, ta faɗa hakan daga baya, amma kafin a zo nan sai da muka faɗa mata dukkan sharuɗan auren mu a addinance, kuma ta ce ta yarda, ta sa hannu, ta ce ta ji ta gani. Alƙali ya ƙara tambayar Siyama, shin da gaske ne an faɗa miki dukkan wasu sharuɗa kuma kin yarda? Siyama ta yi rubutu ta ce, kamar yadda na faɗa a farko, duk ina yi ne da fatar bakina ba har zuciyata ba, domin tun farko ma shine ya fara yi min ta yin addinin nasu saboda ya ga ina son sa. Mahaifinsa ne ya ce ya faɗa min cewar muddin ina son sa to sai na dawo addinin Kirista zai yarda ya aure ni. Ni kuma ganin haka yasa na yi tunanin tunda ba dan Allah mahaifinsa yake son aure na da shi ba, to bari ni ma na bi wannan hanyar. Amma wallahi ban taɓa sha'awar barin addinin Musulunci ba ko sau ɗaya. Kuma har gobe ina fatan Allah ya kashe ni a ciki. Bayan mai karatu ya gama karantawa, wasu daga cikin kotun suka fara kabbara domin ta burge su. Alƙali ya ce, Reza, da gaske ne kai da mahaifinka ku ne kuka yi mata tayin shiga addinin ku, ba ita ce ta ci tayar ta za ta iya ba? Lokaci ɗaya pasto ya fara ƙoƙarin yin magana amma aka dakatar da shi. Reza ya ce, eh, tabbas haka ne. Farko mahaifina baya son soyayyar mu kasancewar ta musulma, shine ya ce muddin za ta dawo addinin Kirista to zai yarda a yi auren mu. Alƙali ya ce, kenan dole kuka yi mata saboda kun ga tana son ku? Reza ya ce, a'a, babu dole, domin ban ce mata dole ba, zaɓi na Bata, ita kuma ta ga za ta iya. Alƙali ya dawo da kallonsa ga Siyama ya ce, "Siyama, me yasa lokacin da suka tabbatar miki da cewar addinin su na da dokoki amma kika yarda da komai?" Ta rubuta cewar a lokacin idanuna sun rufe ne da soyayyarsa, domin ko iyayena ba su san da batun ba. Wannan shine kuskure mafi muni da na yi a cikin rayuwata. Na bi son zuciyata da ruɗin soyayya na aikata kuskure, amma wallahi duk saboda ina son sa na yi. Alƙali ya ɗan yi rubuce-rubuce kafin ya ɗago ya ce, "Adam Reza, kun tursasa Siyama akan ta koma addinin ku saboda tana son ku. Wannan shine kuskuren da kuka yi. Ita kuma ta yarda da komai ta yi aure bayan ta san a zuciyarta bata koma Kiristanci ba. Yanzu za mu kira malami, za mu tambaye shi hukuncin abin da kuka yi a addinance, wato a cikin hukuncin littafin ku, wato Bible. Ke kuma Siyama, kin yi kuskure na yin wasa da addini da kuma karya dokar addinin Musulunci na yin hani da aure tsakanin musulmi da kuma wanda ba musulmi ba namiji. So ke ma za mu ji daga bakin malamin addinin Musulunci hukuncin da kika yi da hukuncin auren naki." Sosai kowa ya yarda da wannan hukuncin da alkali ya faɗa. Aka fara kiran wani babban fasto na ƙasa baki ɗaya wanda ya ji dukkan abin da ake tattaunawa. Sai da ya fara yin addu'a kafin alkali ya ce masa, "Shin addinin Kirista ya yarda Kirista namiji ya auri mace musulma?" Fasto ya ce, "Eh, tabbas addinin mu ya yarda ka auri kowace mace ko da kuwa ba ta da addini." Alkali ya ce, "Shin addinin Kiristanci ya yarda a yi amfani da wani abu a jawo mutum cikinsa ba da son ransa ba? Ma'ana kamar yadda ka ji su sun yi amfani da soyayyar take yi musu suka jawo ta?" Fasto ya gyara tsayuwarsa ya ce, "Ba a tilasta wa kowa, sannan ba a samun mutum muddin yana da wani addini a yi masa ta yin addinin Kirista. Jesus yana cewa ku jawo hankalin abokanan zaman ku ta hanyar kyautatawa da nuna musu kyakkyawan aiki irin naku, ba ta dolan dole ba ko kuma ta yakar su da tursasawa ba, domin addinin mu addinin zaman lafiya ne, ba na tashin hankali ba. Sannan idan kaga Kirista ya ji yana kira ga a shiga addininsa, to ba wanda yake da addini yake kira ba, sai irin marasa addini ɗin nan." Alƙali ya ce, "To idan mutum ya sassasa wani wanda yake da nasa addinin saboda ya ga yana son sa, menene hukuncin wannan?" Pastor ya ce, "Jesus bai yarda da wannan ba, sannan Allah ma baya maraba da aikin wannan mutumin." Pastor Daniel ya maka wa wannan pastor din wani kallo. Alƙali ya ce, "To batun auren fa ya yake a addinance?" Ya ce, "Aure kan babu shi a addinance, domin an yi shi ne cikin kuskure da ha'inci. Ita yarinyar ta ce dole aka yi mata, kuma ta ce ba har zuciyarta ta koma ba. To ka gani ya zama dole kenan." Alƙali ya sallami pastor, aka kira malamin addinin Musulunci. Bayan ya buɗe da addu'a yayi sallama, alƙali ya tambaye shi hukuncin abin da Siyama ta yi na yin ridda da kuma auren da ta yi a tsarin dokokin addinin Musulunci. Malam ya ce, "To da farko dai Allah Subhanahu wata'ala ya yi hani da mace musulma ta auri wanda ba musulmi ba, kuma yadda labarin yake ita yarinyar har lokacin musulma ce, to kenan tun daga nan aure tsakaninta da shi haramun ne, babu shi a Musulunci. Ita kanta yanzu Siyama ta aikata haramci mai girma wanda Allah zai iya hukunta ta a kansa idan har bata tuba ba. Batun yin radda kuwa, wannan ma yayi munafunci, kuma addinin Musulunci yayi hani da yin munafunci. Komai Siyama ta yi, ta yi shi ne da son zuciya, shi kuma addini ba a yin sa ne da son zuciya ko son rai. Na farko ta yaudari mutanen da za ta aura, na biyu ta zubar da mutuncinta da kuma na kimar addininta, wannan shi ma tsakaninta ne da ubangijinta." Alƙali ya ce, "Menene hukuncin aurensa a addinance?" Malam ya yi murmushi ya ce, "Addinin Musulunci bai yarda da aure tsakanin mace musulma da namiji Kirista ba, kenan aure babu shi. Zaman da suka yi a baya an yi ne zaman kuskure, yanzu ita dole sai ta tuba, tuba irin wanda Allah yake so, domin ta aikata babban kuskure." Alƙali ya ce, "Yanzu maganar yin ridda da ta yi, yaya matsayarsa yake?" Malam ya ce, "Kamar yadda suka faɗa, ba ridda ta yi ba, ta munafunce su ne kawai, kuma su da kansu sun ce sun kama ta tana yin sallah, kenan ita ɗin musulma ce har lokacin kenan. Wannan kuma tsakaninta ne da ubangijinta akan abin da ta aikata. Bawa baya shiga tsakanin Allah da bayansa. Abin da zan iya cewa shine ta dage da tuba, Allah zai iya yafe mata. Akwai wani hadisi na shugaba Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa dukkan wanda kuka ga yana sallah ko sau ɗaya ne tak, to idan ya mutu ku yi masa sallah. Sannan manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa sallah ita ce farkon abin da Allah zai fara tambaya a ranar alkiyama. Sannan ya ce sallah ita ce abin da ke bambance musulmi da wanda ba musulmi ba a zahiri. Kuma akwai wani hadisi da Bukhari da Muslim suka rawaito shi wanda manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah yana amfani da zuciyoyin bayansa ne da abin da ya fi daga fatar baki. Wato mutum yakan yi laifi a zahiri amma a zuciyarsa ba haka ba ne, kuma Allah ba zai kama shi da wannan laifin ba domin ba har zuciyarsa ya aikata ba. Sosai malam ya kawo dalilai masu ƙarfi. Alƙali ya tsaya ya ƙara dogon nazari ya ce, to kamar yadda muka saurara ta kowane ɓangare kuma muka ji matsayar wannan auren shine babu shi. Gaba ɗaya auren an yi shi ne cikin kuskure kuma aka ƙare shi a kuskure. Saboda haka daga yau kotu ta raba wannan auren na Adam Reza da kuma Siyama Alhassan ƙarƙashin dokokin addinin Musulunci da na Kiristanci bayan kawo hujjoji daga kowanne ɓangare. Yana kaiwa nan ya buga gudumarsa, take Siyama ta silale a gurin, Tsabar ruɗewa da murna, domin bata taɓa kawowa abin zai zo musu da sauƙi haka ba. Shi kuwa Reza kansa ne ya fara sara masa, yana jin shi kenan ya rabu da Siyama. Kansa ya dafe yana kallon lokacin da ta silale. Ai da sauri ya kama hanya zai fita, amma pastor ya riƙe masa hannu. Lokaci ɗaya ya ga hawaye a idon ɗan nasa. Da sauri Reza ya goge yana kallon gurin da Siyama take. Yaya Bala ya ɗauke ta suka yi waje. Kasancewar abin live ne aka yi shi yasa ko ina ana kallo. Kafin ka ce me, labari ya zaga ko ina akan abin da ya faru. A ranar Pastor Daniel da Reza suka koma Ingila ganin yadda yaron nasa ya shiga damuwa sosai. Yaya Bala kuwa yana fitowa da ita daga cikin kotun, mutane ke ta ɗaukar ta hotuna, ana son a yi magana da Siyama. Sai dai da ƙyar ya shigar da ita mota, sannan ya kama hanyar asibiti yana kiran sunanta ba tare da ya tsaya bi ta kansu Kawu Inuwa ba. Har ya kusa zuwa asibitin ya ji ta ja dogon numfashi. Da sauri ya tsaya yana kallonta. Ya ɗauko ruwa ya shafa mata a fuska, ta buɗe ido tana kallon sa. Ya ce, "Siyama." Ta kalle shi ta fara ƙoƙarin yin kuka. Ya ce, "Menene yake damun ki? Lafiya kike?" Ta girgiza masa kai. Haka ya ɗauki wayarsa take ƙara. Nasiru ya tambaye shi wani asibitin suke. Ya ce kawai su tafi gida, shi ma gida zai wuce. A ranar aka yi ta zuwa yi wa Siyama murna, har lokacin sai dai tafi kowa da idanu. Salis da ya kawo Fati ya shigo har gidan yana kallon Siyama wacce ta kawar da kai domin ba ta ma son ganinsa. Kunya take ji sosai. Shi ma da ya kula da hakan sai kawai bai ce mata komai ba ya bar gidan. Alhamdulillah, yanzu hankalin Umma ya kwanta sosai ganin babu auren kowa a kanta. Hakan yasa yanzu kuma suka dukufa akan matsalar rashin maganar ta. Zuwa yanzu Siyama ko ina tana iya zuwa, amma sai ta sanya face mask. Sosai ta dukufa akan tuba kamar yadda malam ya faɗa mata. Ita yanzu tana addu'a ne idan bakinta ya buɗe makaranta za ta koma. Haka dai rayuwa ta ci gaba tafiya har aka samu dogon lokaci mai tsayi, har shekara guda wanda Siyama ta koma makaranta, duk da har lokacin ba ta iya magana. Abin da ya kamar wasa yana neman zama gaske. Kuma duk asibitin da suka je magana ɗaya ce kawai ake yi, za ta iya yin magana a kowane lokaci. Cikin wannan shekara ɗayan Ibrahim ya kammala karatunsa ya dawo gida, kuma har daɗi ya sama masa aiki mai kyau yana yi. Sannan Zulai na ɗauke da tsohon ciki. Sai Fati da ta haifi 'yan biyu, mace da namiji. Sosai Ibrahim ke ci gaba da zuwa gurinta. Wani lokacin shi da kansa zai dawo da ita gida daga makaranta. Tun ba ta son haka har dai ta amince ta saki jiki. Zuwa yanzu ta dawo da abubuwanta har da gidan da ta bawa Nasiru da kuma na Yaya Bala. Yanzu haka Zulai na sauka za su koma. Shi ma Nasiru yana ta gyara gidan nasa. Shugaban ƙasar US shi ma ya zo bayan kallon abin da ya faru a kotu. Nan ya ƙara jajanta mata, ya yi mata alƙawarin duk irin aikin da take so. Har ya ɗauke ta ya kai ta wani asibiti a can akan rashin maganarta. Su ma suka ce za ta iya yin magana a kowane lokaci. A ɓangaren Reza kuwa tun bai sani ba har ya tabbatar da cewa soyayyar Siyama ce mai ƙarfi ta yi masa mugun kamu. Irin kamun da bai taɓa tunani ba tun yana daurewa har abin ya fi ƙarfinsa. Yanzu haka kusan ko da yaushe yana hanyar Najeriya, domin yanzu ya koma sun shirya da daɗi da su inna da anti. Yakan zo Najeriya ya daɗe saboda Siyama. Sai dai Yaya Bala ya yi masa iyaka da ita. Haka zai je har makarantar su domin kawai ya ganta. Gashi ba ta magana sai dai kawai ta harare shi. Tana tara abin faɗa sosai, amma haka za ta yi kuka. Shi kuma ya yi ta faɗa mata kalaman soyayya da alƙawarin zai riƙe ta da gaskiya. Soyayyar da yake yi wa Siyama ba ta ɓoyuwa ga kowa har da Pastor Daniel kuwa. Hakan ya sa Pastor ya dakatar da shi da zuwa Najeriya, amma a karan farko da ya take umarnin mahaifin nasa, daga lokacin ya tabbatar da lamarin ba na wasa ba ne. Bata san a ina ya samo lambar ta ba, sai kawai ta ga yana mata magana ta WhatsApp. Dama tana son haka domin ta ga kamar shi da ubansa ba su da hankali. Sosai take masa messages na tuna masa abubuwan da ya yi mata, kuma take shaida masa wallahi ko shi kaɗai ne namiji a duniya to ba za ta aure shi ba. Baƙaƙen maganganu da zagi babu irin wanda ba ta faɗa masa, kamar baya gani. Wannan karan sai take jin wallahi tsarin ta yi wa Reza za ta iya kashe shi idan ta samu dama. Ita ta san bata iya so ba, haka zalika ma bata iya ƙin mutum ba. Idan tana son mutum gaba ɗaya take bashi rayuwa, kamar dai yadda ta yi akan Aida da kuma shi. Haka idan bata son mutum shi ma haka take ƙinsa kamar dai yadda ta yi akan Salis da Ibrahim. Sosai Reza yake bata haƙuri idan ya zo makarantar su baya kunya, har mutane na ɗauka a waya. Ko da Yaya Bala ya gani haka ya tambayi Siyama ko soyayya suke yi da Ibrahim. Idan har soyayya ne to ta turo shi a yi maganar aure. Ranar da bidiyon Reza ya yawo a social media lokacin da yake bawa Siyama haƙuri, ranar ya zo gida daɗi yake masa faɗa har yake shaida masa cewar ya manta ne babu aure tsakanin mace musulma da namiji Kirista, saboda haka yayi haƙuri ya daina wahalar da kansa. Ko me zai yi iyayen Siyama ba za su bashi aurenta ba, domin hakan kuskure ne a addinance. Cike da mamaki daɗi ya ji Reza ya ce, idan na koma addinin musulunci za su aura min ita? Dadi ya zaro ido waje ya ce, a'a fa Adam, kar kai magiyar soyayya ta sa ka aikata kuskure irin nata, kuma bana tunanin ko ka musulunta za su baka auren Siyama, domin ba dan Allah ka musulunta ba, kayi ne domin ita. Reza ya ce, a'a daɗi, ai ba ita ce tace sai na musulunta ba, Kuma ni ba zan yi irin nata ba, sai na je na sanar da mahaifina. Ina so don Allah idan bai yarda ba Daddy ka bani goyon baya, don Allah kar ka ce komai please, ya faɗa yana haɗe hannayensa alamar roƙo. Sosai Daddy ya shiga lallashinsa da bashi haƙuri. Ai lokacin da Inna ta ji labarin har da taka rawa, kuma ta ce ta yi alƙawarin muddin Adamu ya dawo musulmi ita da kanta za ta taka ta je har gidansu ita yarinyar ta ba su haƙuri. Idan ta kama har kuka ma sai ta yi musu. Sosai ita ma anti ta tausaya wa yaron nata. Latifa kuwa ta fi kowa murna. Hakan yasa ta shiga yi wa yayan nata siyasa ta ɓangaren Fati. Dama ita ce ta bashi lambar Siyama ɗin. Ranar suna tafiya a cikin mota ya ga alamar tana son yin magana amma ta kasa. Sai ya zuba mata idanu shi ma bai ce mata komai ba. Ya ɗauko wayarsa ya bata alamar ta yi magana, ganin babu waya a hannunta. Sai ta girgiza kai. Haka ya kai ta har gida. Zai fita ne sai ga Yaya Bala shi ma ya dawo. Bayan sun gaisa ne Yaya Bala yake tambayarsa da gaske ne yana son Siyama. A wannan lokacin ne kuma maganar son da Reza yake mata ya zagaye gidan nasu, domin inna ba ta da magana sai wannan. Hakan ya sa Ibrahim yake tsoron ƙara tunkarar Siyama da soyayya a karo na uku. Ya so a ce yanzu ita ce ta yi masa magana da kanta, domin shi ya san da soyayyarta aka halicce shi. Ƙarya zai yi idan ya ce baya son ta, domin har yanzu ita ce mace ɗaya tilo da yake wa kallon mace. Ya san har yanzu ba ta son sa, Reza take so. Hakan ya sa ya alƙawarin zai ci gaba da kyautata mata har ƙarshen rayuwarsa, domin ya san hakan shine abin da zai iya yi mata. Ibrahim ya ce, "Yaya, ita da kanta ta ce tana so na?" Yaya Bala ya ce, "Ina so na san kai kana son ta ne?" Sosai Ibrahim ya yi mamakin tambayar, domin gani yake yi kamar bai dace a ce wai har yanzu wani yana ja akan son da yake wa Siyama ba. Ya ce, "Ina son ta amma ba zan iya auren ta ba muddin ita ba ta so na." Yaya Bala ya yi murmushin manya ya ce, "Siyama tana son ka, rashin baki ne ya hana ta faɗa maka, amma ni na san tana son ka, kuma ka gwada tambayar ta." Sosai Ibrahim yake ta kallon Yaya Bala yana mamaki, wai Siyama tana son sa, to ta yaya? Haka suka rabu, ya zo gida yana ta tunanin abin yi, sai kawai ya samu Sani da maganar domin yin shawara. Sosai Sani ya ƙara masa ƙwarin gwiwa akan cewar kar ya bar masa ita ko da kuwa ya musulunta ne, domin shine ya dace da ita ba Reza ba. Hakan ya sa Sani ya zo har gida ya sanar da komai da ke faruwa tun daga farkon haɗuwar Siyama da Ibrahim tun a New Area har kawo yanzu. Hajja bata so aka san da batun ba, ta samu Ibrahim akan dan Allah ya yi haƙuri ya bari kawai Adamun ya aure ta, kada ƙara samun matsala. Ibrahim ya tashi ya bar ɗakin bai ce mata komai ba. Sosai Daddy ya cika da mamakin Ibrahim, a ransa yana jin an gama da Salisu, yanzu kuma ga Ibrahim. Kuma a gaskiya Ibrahim shine cikakken masoyi, irin masoyan da babu irinsa a duniya. Tabbas Ibrahim domin Allah yake son Siyama. To amma Reza gashi ya ce zai musulunta. A wannan karan ba zai goyi bayan kowa ba, zai zuba wa sarautar Allah ido ne, wanda Allah ya bashi shine daidai. Inna kuwa take ta hau salati tana faɗin, Ibrahim ɗin ne yake son model? To ina mahaukaci ina wannan yarinyar? Shi an faɗa masa ruwa sa'an kwando ne? To me za ta yi da shi yana ɗan shaye-shaye, ita kuma 'yar mutunci da kamala? Yarinyar ta gama shan wahalar duniya wanda ya dace a ce yanzu ta huta, sai kuma a ce za ta auri ɗan shaye-shaye? Mutanen da suke wa matayensu duka idan suka shayu, to wallahi ni dai ba zan yarda ba. Ai ga daidai da shi can a gida, Latifatu ita ce sa'arsa amma ba model ba. Wallahi sama ta yi wa yaro nisa, sai dai ya ɗaga kai yayi kallo. To wai ma me Ibrahim ɗin yake da shi ne da har zai fara neman aure? Ina ce kwanan nan ne ya samu aiki, to shine har zai fara maganar aure, kuma gidan ma ina ce bashi aka yi. Yaushe yake da ƙarfin da zai iya riƙe irin model? Ai dole sai dai shi Adamun wanda dama ya taɓa aurenta ya san irin abin da take so. Sosai na ta yi faɗa akan bata yarda ba, kar ma Daddy ya biye masa. Idan har jarabar auren ne ya tashi, ai ga daidai shi nan a gida wato Latifa. Cikin ikon Allah Siyama ta yarda da soyayyar Ibrahim, amma shi a ransa yana jin kamar ba ta son sa. Duk da tana iya bakin kokarinta na ganin ta nuna masa soyayya, takan yi masa messages akan idan bata so shi ba waye dace ta so. Wallahi tun ba yanzu ba take son sa, tana tsoron faɗa masa ne domin tana tunanin kamar ba zai iya aurenta ba. Ga ta bazawara kuma ga ta kurma, sannan wacce ta bar abin faɗa a baya, wacce ba kowanne namiji ba ne zai iya yarda ya aure ta. Hakan yasa ta ji tsoron sanar masa, amma tana son sa sosai. Lokacin da ya ji wannan batun sai hankalinsa ya kwanta, ya yarda da cewar tana son sa da gaske. Kullum takan ba shi haƙuri akan abin da ya faru a baya, shi kuma yana nuna mata ai komai ya wuce, babu komai. A ɓangaren Reza kuwa kai tsaye ya tunkari mahaifinsa da batun zai musulunta. Tashin farko ya ɗauke shi da mari, ya yi masa shegen duka, domin dama yana sane da shi gaba ɗaya yanda yake neman sauyawa. Amma Reza ya ƙara jaddada masa. Ai kuwa Pastor Daniel ya shaida masa idan har ya bar addinin Kirista to ya sa a ransa babu shi har abada. Reza ya ce ya yarda. Ai kuwa nan take Pastor ya ce daga yau kar ya ƙara amfani da komai nasa, daga kan suna da kuma duk irin aikin da ya san shine ya sama masa. Iyayen Charity su ma suka zo suka ɗauke ‘yarsu bayan an raba auren domin sun ce ba za su iya ba. Haka Pastor na kuka Adam ya kama hanya zai bar gidan, amma kafin ya fita Pastor ya yanke jiki ya faɗi a gurin sumamme tsabar tashin hankali.
Kafin a je asibiti ma rai yayi halinsa. Likitoci suka tabbatar da cewa zuciyarsa ce ta buga saboda wani abu da ya gani ko ya ji wanda ya kasa ɗauka. Sosai jikinsa yayi sanyi yana ta kuka. Lokaci kaɗan mutuwar Pastor Daniel ta zaga ko ina har Najeriya. Wannan mutuwar ta ƙara tsorata Adam, ya sa ya ƙara kwaɗaituwa da komawa addinin Musulunci. A cikin wata ɗaya, 'yan uwansu daga Najeriya suka zo aka yi bikin binne shi. Nan ya tattara komai nasa har da na mahaifin nasa. Gidan da suke ciki kuma ya bar wa Laura da wasu 'yan kuɗaɗe. Ya sanarwa da 'yan uwansa cewa shi yanzu musulunta zai yi. Sun ji babu daɗi, amma da yake yana da kuɗi babu wanda ya yi masa dogon sharhi. Ai kuwa ya tare a gidansa na Abuja, Dadi ya yi masa jagora har zuwa gurin da zai karɓi kalmar shahada. Bayan ya koma addinin Musulunci ne ya ce a bar masa sunan sana'a da mu. Alhamdulillah, masha Allah. Farin ciki a gurin inna da ma sauran mutanen gida, kowa murna ana ta masa barka. Bayan sati ɗaya da musuluntar Adam, anti ita ma ta karɓi kalmar shahada. Sosai Daɗi ya yi murna da farin ciki, haka ya yi wa anti da Rezo kyautar kujerun umara a matsayin gudunmawarsa. Anti daga Blessing ta dawo Maryam kamar yadda ta zaɓa. Haka dai Latifa ta dage da koya mata abubuwan addini daga kan tsarki, domin shine mafarin kowane aiki. Hakika dukan abin da za ka yi ya zama na kana da tsarki, domin shine gaba da komai. Daga nan ta koya mata yadda ake yin alwala da kuma yadda ake yin wankan tsarki da kuma normal wanka da bambance-bambancen su. Ta koya mata yadda ake karatun Fatiha da sauran surori. Sannan ta nuna mata yadda ake bautar Allah. Sosai Latifa ta dage, haka shi ma Adam kullum yana hanyar zuwa gurin malamin da Daɗi ya haɗa shi da shi. Zuwa yanzu tunanin mahaifinsa da na Siyama ne kawai ke damunsa. Yakan samu sauƙin rai da na zuciya idan ya tuna cewar yanzu ya musulunta kuma yana ƙoƙarin koyar komai na musulunci. Kasancewar ya sa kansa sai komai yake zuwar masa da sauƙi. A duk lokacin da mahaifinsa ya faɗo masa a rai, kuka yake yi sosai kamar ƙaramin yaro, domin kuwa ya saba da shi sosai, sai yake jin kamar shi ne ya kashe shi. Hakan yasa yake shiga damuwa sosai idan ya tuna shi. Haka Siyama ma har lokacin bai daina yi mata magana ba, sai dai bai faɗa mata cewar ya musulunta ba kamar yadda Daɗi ya hana shi. Sati 2 da musuluntar Adam, jirgin su ya tashi zuwa Umara tare da Daɗi da anti da kuma inna da Hajja. Sosai suka dage da addu'a, yayin da Adam ya fi mai da hankali ga yi wa mahaifinsa addu'a da kuma neman soyayyar Siyama cikin sauƙi. Lokacin da suka dawo ne kuma inna ta ce ina aka tsaya akan maganar zuwa nema masa auren Siyama din. Ana haka Ibrahim ya zo akan iyayen Siyama sun yarda ya tura a yi magana. Dadi bai ce komai ba sai amsa masa da yayi, kuma bai bari maganar ta je gurin kowa ba. Sai ya tara Salis da Sani da Sadiq domin yin shawara da su. Bangaren inna kuwa haka ta wanke kafa ta je gidan. Fati ta saka a gaba, direba ya kai su har gidan nasu kamar yadda ta yi alkawari. Dadi ya tambaye su yaya suke ganin za a yi da wannan matsalar. Sani ya ce, Dadi, a gani na Ibrahim shine ya dace da aurenta, ko babu komai ya fi Adam santa, kuma shi ya daɗe yana santa, bai taɓa gudunta ba. Shi kuwa Adam ya aure ta har ma ya azabtar da ita. Sadiq shi ma ya goyi bayan Sani. Salis kuma cewa yayi, ni kuma a shawari na da shi Ibrahim din yayi haƙuri ya auri Latifa, shi kuma Adam ya auri matarsa saboda irin sadaukarwar da yayi. Dadi, kalli yanda ya dawo lokaci ɗaya, ya rasa mahaifinsa, ya bar aikinsa saboda yana santa, kuma ko babu komai yarinyar nan tana son sa, domin wallahi na san son take masa yafi wanda take wa Ibrahim. Sosai Dadi ya ji shawarwarin kowa kafin ya sallame su. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba,